Assalamu alaikum warahmatullahi, 'yan uwa da abokan arziki. To alhamdulillah, ita dai harka ta nema, harka ta samu, ba ta kaɗan ba ta yawa. To ga nan Wabot ya fito. Wannan Wabot ɗin yana kama da wannan Goshiya. Duk wanda ya yi Goshiya to zai kalla feature na Wabot duka ɗaya ne. Kuma za mu iya cewa Goshiya ne suka yi updating suka zamar da shi Wabot saboda su ɗan gyara wasu kurakurai da yake a wancan ainihin Goshiya nasu. Kamar yadda muke gani, shi Wabot ana rajista ne da email address. In kai rajista da email address naka, ka saka password naka, account naka zai buɗe maka kamar haka. Idan account na mutum ya buɗe kamar haka, abin da kawai za ka yi shine ga nan wajen inda aka rubuta state wannan, mutum zai taɓa wannan wajen state ɗin. To a nan wajen home page, state, kamar yadda muke kallo, to a state wannan gashi nan. Kun san a Goshiya iya WhatsApp ɗaya ake sakawa, sannan sai mutum ya yi inviting. A inviting shine kawai hanyar da mutum zai samu. Shi kuma Wabot sai suka zo da tsari na add account. Kamar yadda muke kallo, kun kalla gashi ina da WhatsApp ɗaya a kai, biyu, uku, kuma yanzu ina so na yi adding na huɗu. To zan nuna mana yadda ake adding. Duk wanda ma yayi wannan platform ba buƙatar akwai mai yadda ake adding. Amma na yanzu gashi, bari ku kalla. Yanzu dan danna add. Kuma wannan kar mutum ya ce wai zan saka WhatsApp ina, information ina da sauransu. A'a, ba lallai sai ka yi amfani da WhatsApp naka, personal WhatsApp naka da kake amfani ba. Ka buɗe wani WhatsApp sabo, ba sa yin restricted na WhatsApp duk sabuntakan shi. Yanzu a nan zan saka lamban wayar da nake so na saka Wabot ɗin nan da shi. Gashi dan taɓa nan sa country code +234, sannan sai na ce 080, sai in ce 82 75 61 61. To in ce get code. To kamar yadda muke kallo, gashi na yi get code, yana processing, za ina jiran su bani code. To ga nan code ɗina ya zo. To abin da nake so ku gane, shi wannan harkan ba wai lallai sai ka yi amfani da WhatsApp naka ba. Yanzu za ku kalla ina da WhatsApp guda nawa? Ɗaya, biyu a nan wajen ba. To bari ku kalla, ga nan wasu biyu a nan, ga nan wasu biyu a nan wajen, ga nan wasu WhatsApp guda biyu. To duk da haka fa ba da wannan WhatsApp, wannan duk na riga na sa su. To ga nan wannan abin da ake ce multi-space, gashi nan yanzu na ɗora multi-space akan waya na. Ire-iren irin 'yan uwa da abokan arziki wanda ƙaramin waya ne da su, ba su da babban waya, da ka ringa amfani da lambar wayan su ka buɗe WhatsApp. Yanzu bari in shiga wannan WhatsApp na farkon, a ciki ne nake so na yi. To ga nan WhatsApp ina ya buɗo, zan yi adding ɗin manually ne. Zan taɓa nan wajen option ɗin nan, sai na ce link device. Na danna link device, zan ce use mobile password, in saka password ɗina don print ɗina, sai na zaɓi using da number waya. To wancan code da suka bani zan yi pasting nashi a nan. Gashi nan yana login.
Zan buɗe ma.
To kun kalla har yayi login. Yanzu zan da cikin Wabot ɗina na kalla. Kun kalla gashi nan yayi login successful. Shikenan yanzu ta hanyar da idan kai linking na WhatsApp, da zaran yayi awa 24, wajen da aka sa get ɗin nan, get, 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 a nan zaka na claiming. Yanzu kun kalla zan yi claiming. To duk wanda ya 24 hours zaka iya yin claiming. Wannan bai ƙarasa ba. Yanzu kun ga anan ina da WhatsApp huɗu na yi linking. Kuma duk wannan WhatsApp ba WhatsApp bane da zan damu ko za a kulle ko me, a'a. Gashi nan invite, idan kai inviting na mutum za su baka ₦850 duk mutum ɗaya idan ka gayyata. Duk mutum ɗaya in ka gayyace shi za su baka ₦850. To ga nan wajen activities ɗin nan kuma za ka zo ka ɗan wani reward reward ne za ka na yin claiming shi ma a wajen. Ga su nan kamar yadda muke kallo. Gashi nan za ka na claiming adadin WhatsApp da kai linking da dai sauransu. In kai withdraw duka bonus ne.